Jafar yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yaƙe-yaƙe, sai an yi kashe-kashe. Kuma ya fito ya yi jagorancin ɗalibansa a Maiduguri suka yi kashe-kashen, har yanzu kuma ana wannan kashe-kashen. Duk mai ɗamara, duk sarki ya san Jafar shine mugun mutumin da ya haifar da Boko Haram a Najeriya. Saboda haka waɗanda suke goyon bayansa, rayayyu da matattu, to muna faɗa wallahi a yi ƙoƙari a ɗau mataki a waɗannan da suke yin waɗannan abubuwan. Malam Ahmad Bamba ya faɗa, ya ce Idris wanda yake ta baya buƙatar komai a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa duk inda yake baya rabuwa da bindiga. Shine ya gaya masa, shi kuma ya faɗa mana, ya ce duk inda yake baya rabuwa da bindiga. Wanda yake yawo da bindiga ɗan neman zaman lafiya ne? Wanda yake yawo da bindiga ɗan neman zaman lafiya ne? Wani shehi ne ya taɓa yawo da bindiga a yan dariƙa? Wani malami ne ya taɓa yawo da bindiga a yan dariƙa, Tijjaniya ko Kadiriya? To billahi la ilaha illa huwa, muna gaya wa yan Izala na ƙasa, yan Salafiya na ƙasa, yan koma wacce suna za ku ambata, muna gaya muku wallahi kifi na ganin ka mai tarkoma. Yawa yawa, an yi laifi a cikinmu 'yan Tijaniya, wanda ya ce tare ke da mu tare da ja, ba ruwanmu da shi. Abdul Inyas, ba ruwanmu da shi. Dan gidan Malam Aminu na Sharifai wanda ya muga ya magano akan manzon Allah, ba ruwanmu da shi, ba koyarwar mu bace. Mun miƙa shi a wajen jami'an tsaro, sun yi abin da zan ga dama da shi. Abdul Jabbar, mun haɗu da Kadirawa, Kadirawa sun miƙa shi. Yanzu ku ne da rashin adalci, ɗanku ya yi wa Annabi rashin ladabi wanda zai iya janyo bala'i a ƙasa gaba ɗaya, ku ce ku naku tsarkakakke ne, ku tauhidi kuke yi. Saboda haka wannan haɗuwar da muka yi da ku mun karya ta, mun fasa. Za mu ci gaba da bayyana wa mutane abin da Izala take ciki, abin da Wahabiya yake ciki, abin da Salafiya suke ciki, abin da waɗanda suke cewa su ne Ahlus Sunna wal Jama'a suke ciki, ba tare da wani boye-boye ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa jami'an tsaro su ji wannan saƙon su gane abin da ake nufi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da zan ce shine dukkan wanda yake karanta littafin Jawahirul Ma'ani, duk wanda yake karanta littafin Jawahirul Ma'ani, imla'in Sheikh Ahmadu Tijani, duk wanda yake karanta littafin Jawahirul Ma'ani ya ga abin da ke ciki na ƙarerai, ya ga abin da ke ciki na wa Allah da manzonsa ƙarya, to wallahi bai zai mamaki ba idan ya ga wani cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya ɗin yana sharara ƙarya. Ba za ka yi mamaki ba idan ka ga wani cikin masu dangana kansu da ɗariƙan Tijjaniya ɗin suna sharara ƙarya, saboda ƙarya ba abu ba ne sabo a wajensu, sun kunkuɗa ne tun can sama, tun can sama sun kunkuɗi ƙarya, saboda aƙidar nasu ya ginu ne akan ƙarya, to dole ne su yi ƙarya domin kare aƙidar nasu. Bari an kawo muku misali guda ɗaya cikin littafin Jawahirul Ma'ani ɗin, gajeren misali saboda kada bidiyo ɗin yayi tsawo. Idan kuka duba Kur'ani, don ka duba Kur'ani suratu Yasin, Allah ta'ala ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah. Allah ta'ala ya ce ba mu koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa ba. Allah ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya waƙa ba, sannan kuma ba mu ba koya masa waƙa ba. Wa ma yanbaghi lah, kuma waƙa bai ma dace da Annabi ba. Allah ya ce ba mu koya masa waƙa ba, bai iya waƙa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa bai ma dace da Annabi ba. Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani suratu Yasin. To don ku ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, mujalladi na 2, shafi na 145, Sheikh Ahmadu Tijani ya ce inna waliyan, Sheikh Ahmadu Tijani ya ce akwai wani waliyi, ya ce akwai wani waliyi, ya ambaci sunan waliyi, ya ce kana kafiran ma yalqan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan waliyin yana yawan haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan waliyin yana yawan haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yu'allimuhu shi'ra, sai Annabi ya koya wa waliyin waƙa. Yace akwai wani waliyi, inji Ahmadu Tijani, ya ce akwai wani waliyi wanda waliyi na yawan gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya koya wa waliyin waƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah, anan Sheikh Ahmadu Tijani bai sharara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba? Anan bai wa Annabi ƙarya ba? Sannan anan Sheikh Ahmadu Tijani bai ƙaryata Allah ba? Allah ta'ala ce Annabi bai iya waƙa ba, ba koya masa ba, kuma waƙa bai ma dace da shi ba. Sheikh Ahmadu Tijani ce eh, Annabi ya iya waƙa har ma yana koyarwa, ya iya waƙa har ma yana koyarwa. To kaga anan Sheikh Ahmadu Tijani ya sharara wa Annabi ƙarya, sannan ya ƙaryata Allah mai girma da ɗaukaka. To ɗaya daga cikin mabiya wannan idan ya sharara ƙarya sai a yi mamaki? Ba abin mamaki bane, saboda an kunkuɗi ƙaryan ne tun can sama. Sannan mu ɗauko khalifansa, wato Inyasi, shi kuma ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in kuntu kun yakun bila taswifi. Sheikh Inyasi shi kuma a waƙe-waƙensa ya ce Allah ta'ala ya keɓance sa da wani ilimi na musamman, Allah ya keɓance sa da tasrifi, yana jujjuya al'amura. Sheikh Ahmad Tijani Inyasi, Sheikh Tijani Inyasi, afwan, Sheikh Inyasi a waƙe-waƙensa ya ce Allah ta'ala ya keɓance sa da ilimi na musamman, sannan ya keɓance sa da jujjuya al'amura, yana azirtawa, yana talautarwa, yana rayawa, yana kashewa, yana jujjuya al'amura kamar da Allah ke jujjuyarwa, yana wato ba da lafiya, yana kaza da kaza da kaza. Yace kai, in kuntu kun yakun bila taswif. Yace idan yace wa abu ya kasance, take abun yake kasancewa. Yace idan yace abu kasance, to take abun yake kasancewa. Shin da Allah ta'ala ya tashi fallasa shi a gane ƙaryarsa, sai Allah ta'ala ya jarrabe sa da cutar ƙaba. Allah ta'ala ya jarrabe sa da cutar ƙaba, cutar ƙaba ya addabe sa. To shi mai tasrifi wanda yana warkarwa, shi wanda yake da kun kun daga ya ce abu ya kasance, abu yake kasancewa. To ga cutar ƙaba ya same sa, me ya kamata yi? Ya juya ƙabar daga cuta ya zama sauƙi da lafiya, ba haka bane? Ko kuma ya cewa abun, wato ƙabar, watsake ta watsake, amma ya gagara, ya gagara saboda ƙarya ne. Kai sukutum da guda ya bar ƙasansa Senegal, ya je can hannun arna ƙasan Faransa, ya je can ƙasan Turai neman lafiya, neman waraka. Kaga ƙaryansa ya bayyana. Mai kun fa yakunu, gashi yanzu yana yawo daga wannan asibiti zuwa wancan asibiti, yana neman agaji da tallafin likitoci. Shin da yace yana da kun fa yakun, daga yace abu kasance, abu yake kasancewa, to gashi kuma yana ta yawo gari zuwa gari, kai har ya ma bar Afirka gabaki ɗaya, je Turai neman sauƙi, amma abu ya gagara. To kagan da Allah ya fallasa shi, to wanda yake dangana kansa da wannan domin ya sharara ƙarya, to sai a yi mamaki? Ba abin mamaki bane, saboda ƙarya ba sabon abu bane a wajen su, sun kunkuɗa ne tun can sama. Kun dai jin da wannan mutumin ya sharara ƙarya wa Malam Jafar, ya ce wa Malam Jafar ya jagoranci karkashe mutane, ya jagoranci ɗalibansa an karkashe mutane. Wallahi wannan mutumin, wannan maganar a nan duniya ba zai iya kare kansa ba. Wallahi a nan duniya ma ba zai iya kare kansa ba. Kuma na tabbata iyalan Malam Jafar da manya-manyan malaman sunna ba za su ƙyale wannan maganar haka ba. Za kai sa kotu, ya kawo bidiyo ko ya kawo audio, ya kawo ko shaidun da ke nuna cewa Malam Jafar ya jagoranci karkashe mutane. Malam Jafar da ya fi kowa faɗa da aƙidan Boko Haram, Malam Jafar da yana cikin 'yan gaba-gaba wajen yaƙar wannan mummunar aƙidar, wanda ma ina gani kamar su suka kashe sa, sannan yanzu kuma ka zo ka yi masa ƙarya ka ce wai shi ya jagoranci wato wannan tawaga na karkashe mutane. Wannan wani irin amsa za ka bayar a gaban Allah? A nan duniya ma ba za ka iya kare kanka ba, to ka shirya amsar da za ka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Idan kun saba yin ƙarya domin kare aƙidar ku, to ku sani cewa wallahi duk ƙaryan nan da kuke, Allah zai tsayar da ku ya tambaye ku. Allah ta'ala ce inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Allah ce ka sani da wanda suke kirkiro ƙarya, masu kiran ƙarya irin wayannan sune wanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, kuma maƙaryata ne. Wallahi da a ce ni dan ɗariƙan Tijaniya ne, daga yau wannan mutumin da na yi masa wato cancel, saboda ya yi ƙaryan da ko mahaukaci ya san ƙarya ne. Wallahi ko mahaukaci ya san ƙarya ne, ko mahaukaci ya san da wannan maganar ƙarya ne. An san da Malam Jafar ya yaƙi wannan mummunar aƙida na Boko Haram, yana cikin 'yan gaba dai gaba dai wajen yaƙarta, amma ka zo ka lankaya mai, to wallahi ka shirya amsar da zaka bayar a nan duniya, ka shirya amsar da zaka bayar a lahira. Sannan na biyu kuma, abin da ya faɗa, ya ce wai ai wato Dr. Ahmad ya faɗa musu, wai ya faɗa musu cewa Dr. Idris duk inda zai tafi yana yawo ne da me? Da bindiga. Duk inda Dr. Idris zai tafi yana yawo ne da bindiga. Amma su kuma wani shehi aka taba gani yana yawo da bindiga? Wani malami aka taba gani yana yawo da bindiga? To alhamdulillahi, ku shehinai Ba kwa yawo da bindiga, ba kwa riƙe makamai, saboda kun sani sarai cewa ahli sunna in sun zaman lafiya ne. Kun sani sarai ba yanda za a yi ahli sunna su kawo muku farmaki, ba yanda za a yi ahli sunna su zo su kashe ku. Kun san ahli sunna in sun zaman lafiya ne, masu son a zauna lafiya ne, in son lumana ne. Shi yasa kuke zaune gaba gaɗi, hankalinku kwance, ba ruwanku da riƙe bindiga ko wani makami don kare kanku, saboda kun san ahli sunna ba za su taɓa kawo muku hari ba. Kun san ahli sunna in sun zama lafiya ne. To amma 'yan bidi'a suna kai malaman sunna hari ko ba su kai musu hari? Ko kun san bayan da za mu muka muku hari, saboda ahli sunna in sun zama lafiya ne. Amma ku ɗalibanku suna kai malaman sunna hari ko ba su kai musu hari? Ga ɗan misali ƙarami, kwana-kwana na ina jin ko wata ɗaya bai yi ba, wani malami ya ce wato ba Inyasi ne yake sauko da ruwan sama ba, ruwan sama Allah ne kaɗai yake saukar da ruwan sama, ko abu makamancin wannan. Abin da fa kaɗai ya rubuta a shafinsa kenan. Amma ka samu 'yan ta'adda mabiyanku 'yan bidi'a suka ji suka ƙona masa motarsa ƙurmus, suka ƙona masa motarsa ƙurmus. An yi haka ko ba yi haka ba? An yi haka ko ba yi haka ba? So ku kun san bayan da za a ahli sunna su kawo muku farmaki, shi yasa kuke zaune gaba gaɗi. Amma malamai nawa aka kashe? An kashe Malam Ja'far, an kashe Sheikh Albani Zaria, an kashe Dan Meshiya, an kashe waye, an kashe waye. Sannan shi Dr. Idris din, wato kun kai masa tahdidi, an kai masa farmaki, yan bidiya sun kai masa farmaki. Na jin ko a Gombe ne ko a ina ne da aka gayyace sa wa'azi, ya ce shi baya wakiltan waye. Yan bidiya suka je za su kaddamai, za su kashe sa. Sannan da yawa daga cikin yan bidiya sun ce idan aka ga gawansa akan wato juji, akan wato bola, to su suka kashe sa. An ta kai masa wato abin nan farmaki, an ta mai, an ta wato tsoratar ko ce kausa sa harshe cewa za kashe sa, tahdidi kenan. To yana da hali, misali zai je wajen hukuma ya nemi lasisin da zai mallaki bindiga don kare kansa ba? Yana da hali, yana da kuɗinsa, me yasa ba zai je wajen hukuma ya nemi lasisi ya mallaki bindiga don kare kansa ba? Ai ko giyar wake mutum yake sha ba zai ce ga Dr. Idris ya kashe wani ba. Ba wai ya mallaki bindiga ba, ka ce ga wanda ya kashe, ba za ka taɓa kawo wannan ba kuma har duniya ta naɗe. Ya sai bindiga ne domin mai kare kansa, kuma da lasisin hukuma ta ba'an. So ku kuna zaune baku da bindiga saboda kun san mu bayan da za mu kawo muku farmaki, amma ku kuma cikin jahilan mabiyanku suna kawo malaman suna farmaki. To dole mutum mai ya mallaki bindiga in yana da hali, kamar Dr. Idris kenan da an ta tsoratarwa, an ta tura tahdidi, ya mallaki bindiga don ya kare kansa ta hanyar hukuma. Sannan magana na ƙarshe, ya ce wai sun miƙa wato Abdul Jabbar cikinsu ya zagi annabi, sun miƙa waye ya zagi annabi, amma Dr. Idris kaza kaza kaza. Wallahi idan ba ku sani ba, bari han faɗa muku. Idan ba ku sani ba, han faɗa muku. Wato dalilin sharri nan da suka yi wa Dr. Idris, mutane da yawa ba su ankara ba. Wato mun ta tura challenge ne, ni ina cikin masu challenge. Mun ta tura wa 'yan bidi'an nan na Bauchi challenge cewa a cikin 'yan ɗariƙo an ta samu wanda suka zagi annabi a da can da yanzu. Muka kawo sautin su, muka kawo a rubuce, muka ce an ta samu wanda suka zagi annabi cikin 'yan ɗariƙo da can da kuma yanzu. Muka ce amma su kawo mana ko mutum ɗaya kacal cikin ahli sunna wanda ya zagi wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ta kawo misalai cikin su wanda suka zagi annabi, sai muka ce to su kawo mana misali ko ɗaya cikin ahli sunna da ya zagi annabi. Suka ta bincike, suka ta bincike, suka ta ƙarerai, suka ta yadda za su yi, ba su iya kawo misali ko ɗaya ba. To suna ta wato da ma'ana suna ta dako har da su ga wani malami cikin ahli sunna ya dan faɗi wani magana, su yi amfani da magana su ce zagi annabi. Suna ta bincike kawai sai suka ga ɗaya daga cikin babban wanda suke ƙi, Dr. Idris, ya dan faɗi wani magana, to sai suka cafki wannan magana, suka canja ta, suka ce ya zagi annabi. Yanzu ga wannan tacaccen makarecin yayi kwana kwana nan fa tuni ya sanja Dr. Idris wannan magana, ya ce Dr. Idris ya ce baya buƙatar komai daga annabi. Dan Allah ka Dr. Idris ya faɗa. Kuga kwana kwana nan tuni ya canja magana saboda ba su kunyan ƙarya. Wai ya ce baya buƙatar komai daga wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga da canja magana ko? To dama abin da suke ta nema kenan, saboda mun ta tura musu challenge challenge. To yanzu sai suka suna ta nema, suna ta nema ne, suka samu wannan kalma na Dr. Idris, sai suka ta canja ta, suka ta canja ta, suka ce ai ya zagi annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Amma jama'a sun gane ƙaryan su. Gashi anan ma kun gane canja maganar, saboda ya san idan dai ya kawo inda Dr. Idris ya faɗa, to mutane za su san wannan ba zagi ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Sannan kun ce kun miƙa Abdul Jabbar, kun miƙa waye. Wallahi da ce Dr. Idris ya zagi annabi, to wallahi da cikin ɗalibansa na kusa kusa da shi su ne farkon da za su mai fito su wato su kalubalance sa, su barranta da shi. Da ce ya zagi annabi, inda ya tabbata, wallahi da ɗalibansa ma su ne farko kafin wasu.
Saboda mu ahli suna ba mu da mujamala akan Annabi, saboda shine oganmu, shi muke wa aiki, kuma shehinai kuke wa aiki, shi yasa ku shehinan ne a gaban ku, ba Annabi ba. To Ubangiji Allah kare mu da sharri na biɗa da sharrin, Allah kare mu da biɗa da sharrin yan biɗa. Allah tabbatar da mu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum.